Hukumar lura da wasanni da ci gaban matasa ta ƙasa ta bayyana cewa ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da fara wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa, National Sports Festival, wanda birnin Benin na jihar Edo ake sa ran zai karɓi bakunci. Gasar da aka sha ɗaga ta lokata daban-daban tun daga shekara ta 2020. An fara gasar cin kofin wasan ƙwallon kwando ta Mai Martaba Sarkin Bichi a nan Kano. Gasar da ake sa ran ƙungiyoyi takwas za su fafata da aka raba su zuwa rukuni gida biyu. Rukunin farko ya ƙunshi ƙungiyar ƙwallon kwando ta Bakaba Blinks, sai Zondas, Tudun Wada Warriors da kuma EYDA. Rukuni na biyu yana ƙunshe da ƙungiyoyin ƙwallon kwando irin su Paki Warriors, FCE Kano, Ƙofar Mata Dragon da kuma Kwalejin Ahmadiyya. Daraktan harkokin wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa da Daba Babies da ke nan Kano, Salisu Musa Jegus, ya bayyana ajiye aikinsa a matsayin daraktan wasanni na ƙungiyar bayan shafe shekaru 10 yana riƙe da wannan mukamin. Jegus dai zuwa yanzu bai bayyana dalilan da ya sanya ya ajiye aikinsa ba. Ƙungiyoyi 12 da suke buga gasar matasa da ƙasa sun yi kirarin za su ajiye rijistar su kuma su daina buga gasar sakamakon abin da suka kira rashin kyakkyawan alƙalanci da tsare-tsare a gasar.
Alere ba guda na guda.
Da muka koma fagen damben gargajiya da ake ci gaba da fafatawa a nan Kano kuwa, damben da aka fafata, Garkuwan Cindo Tsohon Sarki ya samu nasarar buge Mustapha Ɗan Shago. Sai dai an yi dambe tsakanin Dogon Ɗan Jamilu da Shagon Bagon Wale, damben da bai kaya ba. Shagon Jafaru ya samu nasarar duk doke Bagon Ibro. An fafata wani damben tsakanin Bagon Kansila da kuma Garkuwan Corona, babu wanda ya galaba. A babban birnin tarayya Abuja, inda ake ci gaba da fafata irin wannan damben, Dan Yalo ya yi rashin nasara a hannun Dogon Bagon Sis. An yi dambe tsakanin Bagon Tungar Kawo da Dogon Autan Ɗan Bunza, haka aka tashi babu wanda ya galaba, kamar yadda aka yi dambe tsakanin Aljanin Shagon Mada da Aljanin Shagon Mai Takwasara, su ma haka suka ƙare damben su babu wanda ya galaba. Ƙarshen rahoton kenan, Spasho Balace da Gurasa daga fagen wasan.